Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Talata. Muna 2 ga watan Ramadan, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 12 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasa, Général de Corps d'Armée Salifou Mody, a ci gaba da rangadin da yake a jihar Damagaram, a yau da safe ya kai ziyara aiki da gani da ido a kamfanin matatar man fetur na Soraz. Kasimu tare da Abdurrahman Ma'azu sun aiko mana da rahoton.
Isowar shi a wannan matatar mai wato ta Soraz, ministan ƙasa, ministan da ke kula da kuma sha'anin tsaron ƙasa, Général de Corps d'Armée Salifou Mody, ya samu kyakkyawan tarbe daga Darakta General wato na wannan kamfani na Soraz, Colonel Abdullahi Ango, da kuma dukkan ɗaukacin makarabansa. Jiram kaɗan wato wannan tawaga ta mai girma minista ta tsaya ta yi kallon wani majigi wanda ke tarihi bisa kan abin da ya shafi wannan kamfanin Soraz tun daga kahuwarsa har zawa wato wannan lokaci inda ake tatar wato man feta. Babu shakka kuma mai girma minista ya ziyarci wannan babbar alama mai nuna kwata-kwata yadda halin wato wannan ma'aikata take ciki gabas da yamma, gusum da arewa, inda daraktan da ke kula da sha'anin husawo'i daban-daban, Malam Moru Abbas, ya kawo ƙarin bayani sosai da sosai ga wannan tawaga ta mai girma minista bisa kan sha'anin wato girkuwar ita wannan Soraz ga baki ɗaya, irin take zartar da ayyuka wato daban-daban a cikin kuma wurare daban-daban. Mai girma ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, Général de Corps d'Armée Salifou Mody, babu shakka ya samu kuma damar tattaunawa da kusoshin ma'aikata daban-daban na wannan kamfani na Soraz, inda aka ba da ƙarfi sosai da sosai bisa kan sha'anin tafiyar wato wannan aiki na kamfanin Soraz, irin matsalolin da ake cin karo da su da irin gudunmuwar da ya kamata Soraz ɗin nan ta kawo bisa kan sha'anin man feta domin samun inganci na gari game da tafiyar ci gaban ƙasar nan tamu ta kowane fanni. Mu sanar da ku cewa wato wannan ziyara ta mai girma ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, Général de Corps d'Armée wato Salifou Mody, babu shakka yana tare da kiyar Colonel Major Ibro Amadu, wanda shine chef d'état major wato na musamman na shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP. Haka yana tare da kiyar ministan matasa, wasannin motsa jiki da al'adu, wato Colonel Major Abdurrahman Amadu, da kuma shugaban hafsan sojojin Niger, chef d'état major des armées, général de brigade Musa Salu Barmu, sannan da kuma mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, haka kuma da sauran kusoshin ma'aikata soja da horar hula waɗanda suka dawo musu baya albarkacin wannan ziyara ta mai girma minista a kamfanin matatar mai na nan Damagaram, wato kamfanin Soraz.
A jajibirin kamawar watan azumin Ramadan, ofishin ministan kula da sha'anin kasuwanci a Nijar, a ƙarƙashin jagorancin ministan kula da sha'anin kasuwanci Asman Saidu, sun kira wani taron manema labarai wanda a ciki suka fitar da sanarwar ƙayyade farashin shinkafa domin ba da dama ga dukkanin al'umma ma'azumta su samu sassauci a wajen farashin. Ga dai Nauyisa Jamrau, wanda yake ba da shawara a ofishin na minista kasuwanci, inda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Abin da muke kira zuwa ga mutane, su ba da haɗin kai, su ba da goyon baya, saboda zancen shinkafa wanda mutane ke ta kuce kuce bisan shi, mun tsaye da wannan farashi a nan Yamai jika 13 da rabi. Bayan mun yi kiyasi ne, mun yi lissahi, mun samu su ribar da mun samu ta 5%, shi ne muka tsaida wannan buhun shinkafa 25%, 5% Brazil akan jika 13 da rabi, kuma haki ake saida ta. Yanzu kun gani birga da gare mu ko ina suna yawo. Wanda ya ce bai saidawa, doka ce dole mu saida maka, ko baka saida dole mu saida maka a hukumance. Kenan ban mu ɗaukar doka mu yi wasa da ita. Shine mun ce ma 'yan kasuwa kowa shi ba da kai bori ya hau, saboda wanga karon ba harka wasa ce ba. Su da kan sun gane, kuma ina tsamma sun duko. Zance na ƙarshe, mutane su iya ganewa ke ofishin ministan kasuwanci a dage muke ko da yaushe mu ƙarfi kukan al'umma kuma mu ceci al'umma, shine aikinmu.
Kowa ya ci lahiya, kowa ya kwanta lahiya. Yanzu nan zuwa gaba za mu ba ku layi tsanwa, abin da aka ce ma numéro vert a turance, wanda duk wanda ya ga abin da bai cancanta ba ya kirin ya bisa wannan layi, mu ɗauki ƙwararren matakai bisan kowa. Kenan mutane babu hargabacin wannan tahiya, a kama gaba ɗaya mu tsare kanmu, mu kare kanmu, kuma insha Allahu kowa shi la'akari da mu da kanmu nan wurin mun ɗauki ƙwararren matakai zuwa ga azumi, zuwa ga 'yan kasuwa. Don mutane wani lokaci sun yi wasa da doka, to karan za su gama da doka duk wanda ya wasa.
To sai dai fa ko a jiya da aka fara azumin Ramadan ɗin, mun zagaya cikin kasuwa domin ganin yadda farashin kayayyakin suke, amma da sauran rina aka ba. To amma ga dai Baro Arzika zai diba mana yadda farashin yake.
Tabbas idan ka zagaya a cikin kasuwanni za ka lura cewa akwai kayayyakin masarufi, musamman kayayyakin abinci sosai da sosai. Sai dai kamar yadda wannan malamin ya faɗa, farashin su bai sabka ba, ma'ana 'yan kasuwan ba su aiki da farashin da ma'aikatan ministan kasuwanci ta ƙayyade na cewa kowane buhun shinkafa mai nauyin kilo 25 a saida shi jika 13 da rabi. Domin in ji wannan malamin, buhun shinkafan ne ya saye a kan jika 15, yayin da karton ɗin taliya spaghetti ya saye shi jika 7 da rabi, farashin da ya ce ya yi tsada gaskiya. Ire-iren waɗannan halaye da ɗabi'u ba su dace ba a cikin ƙasar musulmi, kuma a cikin wata mai alfarma na azumi. To amma a wani ɓangare kuma akwai kayayyakin da farashin su bai wani mugun ƙari ba, kamar alal misali kayan haɗa lemu irin su lemun tsami, citta, manta da makamatansu, in ji wannan malamin da ya zo saya. Yana mai cewa akwai buƙatar 'yan kasuwa su yi rangwame ga kayayyakin masarufin, idan sun yi haka za su samu sakayya a wajen Allah.
Mu sake komawa a jihar Damagaram, inda a yau da safe gwamnan jihar Kanal Isufu Labo ya gana da kwamitin nan da ya kula da sha'anin kokowar gargajiya. Kwamitin jihar da ya kula da kokowar gargajiya ta cin kofin shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. A nan gurin Lawali Minista ne ya aiko mana da rahoton.
Ɗakin shawara na ma'aikatar gwamnan jihar Damagaram aka gudanar da wannan babban zaman taro wanda gwamnan jihar Damagaram ya jagoranta da mambobi na kwamiti na jiha wanda suka kula da magana babban kwamfala ta cin kofi na shugaban kasa Janar da Birgar Abdurrahman Tchiani, wanda ya gudana daga ranar 7 zuwa 9 da wannan watan da muke ciki. Colonel Isu Labo ya yi amfani da wannan dama inda ya kai safifiyar godiyar shi ga babban darakta na gidan rediyon jihar Damagaram Kasimu tare da duka ma'aikatan shi da suka kama wannan aikin ya gudana inda ya kamata, kuma da ma'aikata wanda suka zo su daga can babban birnin Yamai. Ma'anar wannan gana da mai girma gwamnan jihar Damagaram da mambobin kwamiti na ya jinjina musu ne ganin irin jan namijin ƙoƙari da suka yi inda aka gudanar da wannan babban kwambala, aka yi ta lafiya aka kare ta lafiya, a ciyar mai girma gwamnan jihar Damagaram Colonel Isu Labo kamar haka.
Allah ya sa an yi ta lafiya an kare lafiya. Sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabili. Ubangiji Allah da yarda shi ya sa wannan hili na kokowa inda aka yi wannan kokowa, lokacin da aka gaya mana za a waga kokowa, wuri ne wanda ya lalace, lalacewa kuma ba ya karama ba. Amma da ba da hannun majalisa commune urbaine ta Zinder da majalisa ta conseil regional da sauran masu sozawa da wasu wanda suka kama cikin aikace-aikace, Allah ya sa wannan wuri ya tsabtatu ya gyaru, an maida shi sabo ful. Sai mu ce muna ma kowa godiya. Alhamdulillah, an yi wasa lafiya an kare lafiya. Wasa ta zama wasa tun da an ga duk kwanan nan uku da ake wannan kwamfala, kowane lokaci wannan hilin kokowa na langa-langa yana cike fakil da mutane. Sai mu ce mun gode ma jama'a kuma alhamdulillah.
Mu tunatar da ku a gurin wannan babban zaman taro, magajin garin birnin Damagaram da shugaban majalisa na jihar Damagaram Ahmadu Hassan suma sun kai nasu godiya zuwa ga mai girma gwamnan jihar Damagaram a matsayin shi na shugaban kwamiti na jiha da aka gudanar wannan kwamfala lafiya aka kare ta lafiya. Kuma duka daga cikin mambobin kwamitin da aka dora ma yauni, kowa ya yi bayani irin nashi dalla-dalla irin inda ya zartas da aikin da aka dora mashi. Mu tunatar da ku a gurin wannan babban zaman taro an samu kasancewa shugaban majalisa na jihar Damagaram, shugaban majalisa na birnin Damagaram, Magatakarda na jihar Damagaram, mataimakin magatakarda na jihar Damagaram da mai martaba sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru da shugabanni na jami'an tsaro da sauran mambobi daban-daban, daraktoci daban-daban na jihar Damagaram.
Me yasa a jihar Tilaberi, inda a ranar Ladin da ta gabata ne aka gudanar da wani zaɓe na mai garin garin Fulle. Fulle tana a cikin kwaminikin Tilaberi. Ga dai Salamatu Kelesi ɗauke da ƙarin bayani.
Kula dai tana cikin kwaminikin Tilaberi, inda a jiya 10 ga watan Marsa na 2024 aka gudanar da bikin yin zaɓe na mai garin Fule, inda wannan zaɓe an yi shi a gaba ga gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, akwai prefet departamentin Tilaberi, akwai magajin garin Tilaberi, tare da su da mutane daban-daban da aka gayyato. Lalle a wajen zaɓen ga mutanen garin Fule da gewayen nata duk sun zo a wannan sahiya ta Lahadi wajen wannan zaɓe da aka je aka yi a jiya Lahadi 10 ga watan Marsa na 2024. Dangance da wannan, inda gwamnan jihar Tilaberi ya yi farin ciki sosai da wannan zaɓe da aka shi aka yi. Wannan zaɓe na mai garin Fule an yi shi tsakanin mutum biyu, akwai Alfadudu Jibbo Naziru da kuma Ibrahim Hammadu Hamidu. A wajen zamuca zaɓen mai garin Fule, inda wannan harakar zaɓe an yi shi daidai a cikin kwanciyar hankali, an yi shi a cikin tsari mai kyau, inda gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya yi farin ciki kamar haka, ya ba da godiyar shi zuwa ga mutanen garin Fule maza da mata da magabatan Tilaberi waɗanda sun ka zo a nan garin Fule wajen wannan zaɓe. Lalle a wajen wannan zaɓe kowane kandida ya je ya gwada takardar zaɓen shi. Wannan zaɓe da aka je aka yi, sai mu samu ƙarin bayani.
Sakamakon wanga élection, muna da mutum 379 da an ka rubuta. Mun samu kuma mutum 349 da sun kai vote. Mun samu mutum 30 da ba su zo ba wurin vote kin. Mun samu mutum 346 da an ka enveloppe inda an ka samu cikin urne. Bulletin kin da ba su wuce ba, bulletin nul, mun samu bulletin huɗu. Bulletin inda vote insu ya yi, mun samu bulletin 342. Cikin 342 inga, Alfadulu Jibo ya samu 175. Ibrahim Hamadu Hamidu ya samu 167. Kenan Alfadulu Jibo shine daga yau mai garin Fule. Muna kira ga 'yan Fule gaba ɗaya da wanga Ibrahim Hamadu Hamidu da bai huce ba, gaba ɗayansu daga yau su bi wanga mai garin Alfadalu Jibo, su saurare shi, su kama mishi bisa kan ci gaban garin Fule. Muna kira ga mai sabon mai garin Alfadalu Jibo ya zama mai gari mai haɗa kanun mutane, yanda autorité inmu suke nan suna hwata shi. Autorité inmu na Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie ba su son harakar rabuwa, kenan ya zama mai gari wanda yake haɗa jama'a. Waɗanda annan masu garuka da sun ka zo su kama mishi cikin wagga tahiya, su ba shi conseil kuma su kama mishi mission ishi ta yi réussir. Mission ishi ta zama mission idda za ta sa Fule ta ci gaba, garin Fule ya ci gaba. Su duka da shi Alfadalu Jibo da Ibrahim Hamadu Hamidu, su duka su dibi intérêt in Fule gaba ɗaya. Kar su dibi duk kowane irin abu, su sa kawai intérêt in Fule gaba. Kenan Allah ya bashi hankuri, Allah ya sa ya zama mai gamewa, Allah ya sa kuma ya zama alheri dan shi, Allah ya sabkar da alheri cikin garin ga na Fule.
Ibrahim Hammadu Hamidu ya ba da gaisuwar shi zuwa ga Alfadudu Jibbo Naziru. Duk su duka gaba ɗaya za su tsaya su yi aiki a cikin kwanciyar hankali. Kun bayan wannan suna roƙo Ubangijin Allah ya sauko da alheri a cikin garin Fule. Alfadudu Jibbo Naziru an aihe shi a ranar 1979 a nan garin Fule.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Chef Baro Arzika da ya shirya mini, ne da na gabatar ke muku fatan mu huta lafiya tare da taimakon Malam Sumana da ya haɗa mana hotuna.
Mu huta lafiya.